Wai har ka samu wai arewacin Najeriya aka samu mutane wai mutanen Niger suna sukan Najeriya ba mu. Wallahi dole a soki Najeriya. Me zai hana a soki Najeriya? Ba ku mamaki in mutum yana Illela cikin tashin hankali yake da ya tsallaka Kwanne cikin kwanciyar hankali. Saboda mi? Saboda bambancin shugabanci. Wallahi ko ku so ko kar ku so, akwai bambanci tsakanin Nijar da Najeriya. Mu wallahi abinda muka fata yanzu wa da Nijar take, Najeriya ta koma haka nan. Saboda hadisi sahihi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, wa indahu qutu yawmihi, faka annama hiza lahu dunya bi hazafiriha." Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, duk wanda ya waye gari daga cikin ku yana amintacce a cikin jama'a ta, bai tunanin ya tashi da Sokoto zuwa Zamfara a kama ciniki ne kamar kaza, bai tunanin ya tashi da Zamfara zuwa Kaduna a kama, aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, yana da lafiya ga jiki ne, wa indahu qutu yawmihi, yana da abincin rana guda. Annabi ya ce faka annama hiza lahu dunya bi hazafiriha, kamar an bashi duniya da adonta, kamar an mallaka mai duniya gaba ɗaya. Cikin Nijar sai ka yi tahiya ta kilomita 500, babu inda hankalinka ka tashi. Mota ta lalace ma cikin Nijar, ka tsaya cikin daji ka kwana har safiya ta waye, mai gyara ya taho ya gyara. In ka isa, zo dajin Balle, zo dajin Gudu, zo dajin Sabon Birni, zo local government guda cikin Zamfara, mota ta lalace ma ka kwana nan ka gani, ka ga bala'in da zai saukan ma. Wai wani ya zo yana cewa wai waɗanga shugabannin mu shugaban kai suke shugabanka. Mu wallahi abinda muka ce, Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah irin mu'amalar da Bola Tinubu ya wa mutanen arewacin Najeriya, Allah ka yi mai irin ta. Ya Allah, halin da ya samu, Allah ka sa shi wannan hali. Ku diba abin bakin ciki, an juyar da hankalin mutane. Ku diba fa, ya zo ya kakabo muna haraji ga sauran ƙasashen duniya saboda kiyayyar da suka yi da mu, a kakaba muna haraji don a bashi bashi. Duk wani mai mutunci arewacin Najeriya yayi magana, in malami na yayi magana, in dan siyasa na, in basarake na, cewa al'umma ba su buƙatar wannan. Kusa abin mamaki, wai sai ga Boba ya hito ya ce babu gudu babu ja da baya game da magana haraji. Don Allah ya zalunce ko bai zalunce mu ba? Irin wannan aka samu mutum ya zo yana karewa. Muna roƙon Allah ka kare Bola Tinubu. Muna roƙon Allah ka kare Bola Tinubu. Allah ka kwaci gwamnati gare. Ya Allah, duk mai son sai ya kakaba muna Bola Tinubu, Allah ka gama su ka kare su. Ya Allah ka yi mai hukuncin da ya dace da shi. Allah ka isan muna mutanen arewa. Sama ta faɗo. Wai abinda annan, wai an mai da 'yan siyasa sun mai da malaman addini kamar hankici. Don haka duk wani ɗan siyasa da ya jawo tawaga te, ya jawo abin nan ɗine, sai ya kira malamin addini a kara maka Allah, kun ga ana yi muna. Mu wallahi abinda muka ci, ni mamakin nake, wai da mi za a tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya? Da wace irin siga za a zo a tallata muna Bola Tinubu? Hadisin da mun ka karanta wanda manzo Allah ya ce wa shiraru a'immatikum, masharanta a cikin shugabanninku, allazina tubgilunahum wa yubgilunakum, waɗanda ku kuna kin su, su suna kin ku. In an ambace ku, shugabannin ba su son ku, ba su ƙaunar ku. Don Allah, ayyukan da ke gudana arewacin Najeriya yana nuna shugabannin mu suna son mu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna la'anta su, suna la'anta ku. Annabi ba umurni na ya basuwa ba, amma wannan alamun min a'lamin nubuwa. Manzo Allah yana faɗan abubuwan da za su faru, sun faru ko ba su faru?
To jama'a masu saurare, assalamu alaikum, barkan ku da yau da kuma sake haɗuwa da mu a wani shirin na muryoyin ku masu saurare. To kamar yadda muka riga muka labarta muku, hamshakin kamfanin Orano na ƙasar Faransa wanda ke aikin haƙar uranium a jamhuriyar Nijar ya shigar da ƙarar gwamnatin Nijar a gaban wata kotun shari'ar harkokin kasuwanci. Kamfanin dai na mai kalubalantar matakin da gwamnatin Nijar ɗin ta ɗauka na ƙwace masa kwangilar aikin haƙo uranium a wurin haƙo ma'adanin na yankin Imuraren, wanda yake ɗaya daga cikin mafi girma a nahiyar Afirka. To wannan shine maudu'in namu a yau. Malami na farko, sai ka fara da bayyana mana sunanka da kuma inda kake mana magana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muryar gidan rediyon Tehran, gidan rediyon Musulunci. Ina muku fata alkhairi. Mai magana da kuwa daidai wannan lokaci dai Shehu Rasha daga nan Kirfi Local Government a jihar Bauchin tarayyar Najeriya. Wato ni hakan bai ban mamaki ba, sakamakon yau ko dan aiki ko dan kwadago kan nema dai yana maka aiki, to idan ya ga ya kai ka kuɗi fa, dole ne zai nemi takun saka da kai. Balantana ita tana ganin ita ce uwa a da, yanzu kuma tana ganin wannan ƙasa matashiya ta taso tana kusa da ita, tana ƙoƙarin ta cin mata. To gaskiya a nawa ra'ayi, gwamnati Nijar kar ta biye mata, ta yi gaban kanta kawai kamar yadda ta saba yi, a sakamakon ta ci gaba da abubuwan ta na alkhairi da take wa talaka. In ta yarda ta koma ƙarƙashin su kamar yadda ta fita a ƙarƙashin su, to wani hukunci da musgunawa zai fito daga baya. Ina muku fata alkhairi. Mai magana na kushen Rasha daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Rediyon Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato BOH. Mai magana Suleiman Abdullahi daga nan garin Fambeguwa a jihar Kaduna ta Najeriya. A gaskiya wannan abu akwai abin ban dariya ne ma. Kayya antuma.
Wato an ƙi gudu an yi tsalle, amma lallai gwamnatin Nijar ina taya ku murna da farin ciki, domin duk mutumin da ya kasa naushi ya koma yana gwalo, ai ka san cewa an fi ƙarfinsa. Tsakani ga Allah, wannan gwamnati ta Nijar Allah ya albarkace ta ya kare ta, kuma wannan ƙara da aka yi ta dama dai su ɗauka shiriritar banza da ofi ne, su ci gaba da kare ma kansu da 'yan uwansu da talakawansu mutunci. Mai magana Suleiman Abdullahi daga nan garin Fambeguwa a jihar Kaduna, Najeriya. Na gode.
Gidan Radio Iran, mai magana Hassan Laji Omar daga anguwar Sabon Gari da Magaram, Jamhuriyar Nijar. Ina so ku bani dama zan tofa albarkacin bakin na dangane da wannan maudu'i na wagarana. To gaskiya bu ni mamaki ba ganin yadda kamfanin Orano na ƙasar Faransa ya yi ƙaran Jamhuriyar Nijar akan ta hana shi a kan ma'adanin Iranium, tunda Faransa ta shekara 50 tana haƙar wannan ma'adani na Iranium. Amma babu wani ɗan Nijar da zai buga gaba da wannan arzikin da ake haƙa a ƙasar shi. Yanzu rana ɗaya kwatsam an wayi gari an samu masu kishin ƙasa sun zo sun hana wannan haƙar da ake ta dukiyanmu. To ya kamata a ce ita kotun da za ta yi shari'a ta yi la'akari da irin shekarun da Faransa ta ɗauka tana haƙar wannan ma'adani na uranium ba tare da sanin cewar ina 'yan Nijar suka dosa da arzikinsu ba. Kenan ya kamata a ce wannan kotun ta ma Jamhuriyar Nijar adalci, ta bar ma Nijar dukiyarta ta haƙo ta saida ma wanda take so. Na gode, ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum BOH Taron Jamhuriyar Musulunci. Mai magana Bilamina Gwarmaji daga karamar hukumar Ningi a jihar Bauchi. To ko shakka babu wannan kara da kamfanin haƙar uranium na Faransa ya shigar da gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar a gaban wata kotu. Ko kaɗan hakan bai zo mana da mamaki ba, to amma ni ina ganin wannan ihu ne bayan hari. Tunda dai mai gida ya ce ka bar gidansa, kamata ya ka bari din. Bayan banga dalilin da zai sa wannan kamfani ya shigar da wannan kara ba. Domin dai wannan arziki ne na ƙasa, kuma hukumomin ƙasar ne suka dakatar da haƙar wannan uranium. Don haka abin da ya kamata kawai wannan kamfani ya yi shine ya haƙura, ya tattara nasa ya nasa ya koma ƙasarsa. Daga ƙarshe dai muke addu'ar Allah ya sa gaskiya ta yi halinta. Na gode biyo Tehran Jamhuriyar Musulunci, mai magana Bilamina Gwarmaji daga ƙaramar hukumar Ningi a jihar Bauchi. Ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muryoyin masu sauraron radiyon ƙasar Iran, radiyon Musulunci. To da farko dai suna na Sani Dawo Alaska, ina kiran ku ne daga nan cikin garin Tsatsun Burma cikin jihar Damagaram, jamhuriyar Nijar. To hakan bai zo mana da mamaki ba, duba da cewa kamfanin Orano na ƙasar Faransa ya maka ƙasar mu Nijar a gaban kotu. To duba da cewar yan magana suka ce gudun da babu tsira kwanciya ma ta fi shi. Ƙasar Faransa, ki tabbatar da cewar dukkan wanda ya kama Allah, to a duniya Allah nan ba zai taɓa wulaƙanta ba. Dama duba da cewar gaskiya kin ci moriyar arzikin Nijar fiye da ba a tunani tun can da. To yan magana suna cewa kan mage ya waye. To mu kiran da za mu yi ƙasar Faransa, ba kotu ba, in ina zaki, mu a koda yaushe muna tare da Allah, kuma Allah yana bayan mai gaskiya. Kuma muna kira ga al'ummar ƙasar Nijar da ma duniya, a duk lokacin da bawa ya yi sallah to ya roki ƙasar shi zaman lahiya. Wanga ƙasashe, in ce ƙasar Faransa da ƙungiyar ECOWAS, ba su ki ba a waye gari da cewar ƙasar Nijar ta shiga wani hali. To a koda yaushe mu mun kama Allah, kuma Allah muka sa gaba. Sani Dawo Alaska a Tsumburum a cikin jihar Damagaram, jamhuriyar Nijar.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Mai magana Ali Bankula, sakatare na ƙungiya ta masu kira da sauraro rashin Maradi. Ra'ayina da zan ba da dangance da wannan kara da Orano ta kai, zance lalle wannan rashin ta faɗi ne. Yau Orano ba ta da abun gayi saboda an riga alƙalmi ya riga ya bushe. Abin da dai muke fata 'yan ƙasar Nijar su ci gaba da addu'a, insha Allah duk wani wanda yake ƙoƙarin ya ma Nijar makirci da kulle-kulle, Allah ya tona asirin shi. A sa ana alƙunuta, ana ta roƙon Allah, Allah ya kama mana, Allah ya hada mu bisa wannan makiya Allah, Turawa da Yahuda. Mai magana Ali Bankula ne, sakatare na ƙungiya ta rashin Maradi. Na gode.
To kar dai a sha'afa cewa ana tare ne da shirin muryoyin ku masu saurare da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Malami na gaba, sai ka ja mu je.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Radio Tehran, Radio Musulunci, Radio mai albarka. Ina muna jin daɗin da kuka ba mu dama na tsoma bakinmu cikin wagga muhawara. Ni ne naku Malam Iliya Hamidin Mutunan Kugubce Buza. Eh, hakikan bai da mamaki shigar da ƙara Faransa da ta yi bisa ga kamfani na Orano da Nijar ta amshi. Nijar ta amshi abinta, ita adda Irano kinta. Faransa.
Ki rungumi kaddara. Ubangiji Allah ya rakka taki gona, Allah rakka taki gona. Duk wata manufarki Faransa, Ubangiji Allah ya watsar da ki, Allah ya waida miki abinki a kanki. Allah ka zamanar da ƙasar mu lafiya da magabatan mu na AES. Allah ka kare su, Allah ya kiyaye su. Daga naku Malam Iliya Hamidin Mutunan Kugurce Buza. Na gode shugaban shirin, ban manta da kai ba a gadaci. Sai dai babu ta kodare inda kake, kana da ta kodare ne ko kaka ne? To sai na ji da gare ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Radiyon Hausa, Radiyon Jamhuriyar Musulunci da ke Iran. Da farko sunana Malam Kabiru da ke nan Mara dan gulbi kusa da makarantar Malam Abba, Jamhuriyar Nijar. To alhamdulillahi, wannan mataki da gwamnatin Nijar ta hana dangane da wannan kamfani ya haƙo ma'adanai. To shi dai ma'adanai ƙasar Nijar yake, kuma na 'yan ƙasar Nijar ne, kuma mahukuntan Nijar suke da iko da shi. Saboda haka duk lokacin da na yi kwangila da kai ko na yi kwantara da kai, na ga yanda kake tahiyar da aikin ka abun bai mana ba, ina da izini tun da ƙasa ta ce in ce a'a, in ce ban yarda ba. Wannan ba wani abu ba ne ba. Kuma shari'a in dai ta Allah da Annabi ce, za a yi a tai ko ina ne a biya su, su biya mu mu biya. Mai gaskiya a bashi gaskiyar shi, mara gaskiya kuma a bashi rashin gaskiyar shi. Wannan ba wani abu ne ba. Ita shari'a ai ba hauka bace ba, ilimi ce, ma'ilmanta ake sa wajen shari'a. Saboda haka duk wani abin da za su yi ɗaukan mataki na ba su yarda ba ko su ɗauki hukunci, oho, su tahi su kai ƙara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muryoyin masu saurare na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sunana Abdullahi Sawan daga nan Yamai. Hassan Barka, ina maka fatan alkhairi. Dangane da wannan maudu'i da kuka aza, shine Bahaushe ke cewa mai abu ya rantse, mara abu ya rantse. Abun bai zo da mamaki ba, saboda me yasa? Ƙasar Faransa ta yi shekara 50 ko da wani abu tana haƙar uranium Niger, ba wani ci gaba da talakan ƙasar ya samu. Suke haƙon uranium kin su kuma su je su saida, su zo su sa kuɗin cikin banki, su abin da suka ga dama, su kuma su ba Nijar bashin wannan kuɗin kuma. Zalunci, to shi zalunci bai dawama. Akwai ma'aikata wanda suke cikin wannan kamfani nasu har yanzu suna nan, saura sun mutu, saura babu lafiya, ba a gani ba a komai, kuma babu wani ɗawainiya suka ɗauka, alƙawarin suka yi na kuɗi ba su ba su ba. Shi zalunci bai dawama. Wanga abu da gwamnatin Nijar ta yi, muna goyon bayan haka. Allah subhanahu wataala ya kiyaye su, Allah subhanahu wataala ya ɗauka su.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Rabilu Malam Adamu, sarkin aiki na ƙasa baki ɗaya, Maraɗin Jamhuriyar Nijar. Kuma trezore ne ni, ma'ajin kuɗi ne na jihar Maraɗi kaf baki ɗaya na wanga ƙungiya ta masu kira da saurare. Wanga maudu'i da aka aza, ni na ma aza kaina aboka, ni ne abokan Nijar. Ni Rabilu Malam Adamu, ni ne abokan Nijar. Kan ma a ɗauki kowa aboka, ni za a ɗauka ta. Diba Alhaji, ba yiwa shekara 60 kuna barje guman ku, kuma yanzu an kuma an daƙile ku, shine za ku cewa wai za ku kai ƙara. Akwai ma wasu 'yan tsiraru na nan cikin Nijar, ba ma na wajen ba, na cikin Nijar.